Ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Barci ne suka yi na gajiya wanda ya sa suka makara ba su sani ba, kuma da yake kusa da gidan ba masallaci sai daga can nesa ne, shi yasa har aka yi sallah asuba aka idar Imran bai ji ba. Ballantana Intisar da take baje tana baccinta. Bil haƙƙi da gaskiya. Allah ne ya tada Imran da misalin ƙarfe 6:30 na safe. Ko da ya farka ya duba agogon wayarsa sai ya zaro ido, ya miƙe zaune da sauri. Lokaci ɗaya yana durowa daga kan gadon, laptop ɗinsa ya tattara wacce barci ya kwashe shi yana aiki a kanta. Ya faɗa toilet, ya makara shi yasa bai fara yin wanka ba, ya ɗauro alwala ya fito. Tunani yake yi ko Intisar ta tashi ko ita ma bata tashi ba. A gurguje ya saka jallabiya ya fita zuwa ɗakin Intisar. Knocking ya fara yi mata yana kiran sunanta a hankali, bai ji ta amsa ba. Yasa ya tura ƙofar ya shiga. Yanayin kwanciyarta kaɗai ya tabbatar mai da ita ma barcin gajiya ne. Yadda ta karkace kai gefe, ko fulo bata nema ba, ko kuma zamewa yayi bai sani ba. Kusa da ita ya isa yana ƙoƙarin tashinta. Kamar a mafarki haka ta ji kira sama sama yasa ta buɗe idanuwanta cike da barci a kanta. Da sauri ya ce mata, "Ki tashi, mun makara fa." Miƙewa ta yi zaune a hankali tana gyara wuyar rigarta da ya zame. Imran kansa ya kauda yana ƙoƙarin daidaita nutsuwarsa, baya so idansa ya ƙara kaiwa kanta, za ta sa ya rasa duka nutsuwarsa da jarumtarsa. Da sauri ya ce mata, "Ki tashi kiyo alwala mu yi sallah, ina jiran ki." Cikin kasala da alamun barci a idanta ta miƙe tana faɗin, "Ƙarfe nawa ne ya Imu? Na ga kamar gari ya waye," ta faɗa tana kallon sa, shi kuma yana ƙoƙarin daidaita darduma bai kalle ta ba. Yace, "Zaki wuce kiyo alwala ne ko zaki tsaya tambayar lokaci?" Lokaci ɗaya yana sakar mata manyan idanuwansa. Tura baki ta yi lokaci ɗaya tana yin miƙa. Da sauri ya kalli gabansa yana ƙoƙarin gyara tsayuwarsa, ganin yadda ta bankaro ƙirjinta sama. In ya ci gaba da kallon ta wallahi alwalarsa sai ta samu rauni. Cikin dakewarsa ya ce, "Wallahi zan yi sallata, in ya so sai ki taki, ba na son shashancin banza." Ya ƙara shi faɗa yana haɗe rai. Jin haka ya sa ta zagaye shi ta shige toilet. Ya bi ta da kallo ta ƙasan ido, gwara ya riƙa mata jan ido kada ta raina shi, daman ta fara raina shi. A gurguje ta yi alwala ta fito, hijabinta ta sanya da ke kan gado. Kafarta ya gani a waje yasa ya ce, "Ke a haka zaki sallah?" Kallon kanta ta yi kafin ta ce, "Rigar fa doguwa ce ya Imu," ta faɗa cikin shagwaba. Ɗauke kai yayi yana faɗin, "You are not serious. Oya, ɗauko wani zane ki rufe wannan siraran kafafuwan naki kafin ranki ya ɓaci," ya faɗa cikin kaushinsa kamar koyaushe. Kallonsa ta yi sai ta kama kanta kada ta sha mari, ganin ya koma mata Imu ɗinsa sak. Wardrobe ɗin ɗakin ta buɗe ta ɗauki zanin wani lace ɗinta ta saka, ta zo ta bishi suka yi sallar. Suna idarwa ya miƙe da hanzari yana cin magani ya fice yana ce mata, "Make sure kin shirya da wuri, bana son jira, in kika ɓata min lokaci kin san sauran, ni ba irin ya Yusuf ba ne yana jiran ku kamar wani direban ku." Ai tana jin haka ta miƙe ta faɗa toilet ta yi wanka. Sai da ta fito ta duba agogon wayarta da Munari ta bata jiya da za su tafi, ƙarfe 7 ma ta yi. A gaggauce ta shirya, cikin ta ke ƙugin yunwa, daman tun fara shagalin nan bata ci wani abincin kirki ba. Riga da siket ta saka na atamfa cikin kayanta ne na gida da Munari ta haɗo mata. Kayan sun kama ta sun mata das. Falo ta fito, sai lokacin ta samu damar ƙare ma gidan kallo, tana ƙara jinjina ma Baffa Kabiru, yayi ƙoƙari sosai. Kicin ta faɗa domin samo musu abin da za su karya. Ta yi mamakin ganin hadda cefane, sai dai ba lokacin da za ta sarrafa wani abu. Gas ta kunna, ta samu ƙaramar tukunya ta ɗora ruwan zafi, tana ƙara duba kicin ɗin tana gode ma Umma da Daddy ɗinta da ƙoƙarinsu a kanta. Ta duba ta ga har da kayan ti, murmushi ta yi. Munari ta faɗa mata aikin ya Yusuf ne, ai kuwa ya yi taimako, don in ta ya Imu ne yau da yunwa za su fita. Ruwan zafi ta juye a cikin flask, ta ɗauko mug ɗin kofuna guda biyu ta wanke, ta zubo ruwan zafi, ta kwaso kayan tea ɗin zuwa falo saman ɗan madaidaicin dining ɗin da ke yamma da falon. Koma ta yi ta buɗe store ta samu ƙaramin plate, ta ɗebo snacks ɗin da Umma ta saka aka yi mata, su donuts, su cincin, su cake da sauransu. Ta ɗebo su kaɗan ba da yawa ba. Tana fitowa Imran na fitowa daga ɗakinsa. Lokaci ɗaya yana gyara zaman necktie ɗin da ke wuyansa, shigar suit green yayi.
Ɗaya hannunsa na ɗauke da jakar briefcase ɗinsa da key ɗin motarsa. Ido suka haɗa da shi, shagala ta yi da kallonsa, shi kuma bai bari ta gane kallonta na ƙayatar da shi ba, sai ya kau da kai daidai lokacin da ta ƙaraso gaban dining ɗin tana faɗin, "Good morning." Yana duba agogon radan da ke hannunsa ya ce, "Morning, kin gama shiryawa?" Kai ta gyaɗa tana faɗin, "Yes, amma ga tea, ba za mu sha kafin mu fita ba?" Ya nutsa fuska yi kafin ya ce wani abu. Ta ce, "Ni dai please ka bari na sha, kada na je exam ina zara idon yunwa." Dariya ta so kama shi, sai ya dake ganin yadda ta yi magana, kai ya gyaɗa mata yana faɗin, "Okay, 5 minutes." Da sauri ta ja kujerar ta zauna tana faɗin, "Ba zan ma kai ba ya Imu, ka zo ka shafa. Ba wani abu ba ne mai nauyi." Ba zai iya mata gaddama ba yasa ya ajiye kayan hannunsa ya isa kusa da ita. Ita ta ja mai kujerar dining ɗin ya zauna, ta tura mai mug ɗin gabansa da flask za ta zuba mai. Ya dakatar da ita yana faɗin, "Bar shi, kada ki ɓata min lokaci." Yar dariya ta yi sakar mai, ya tsiyaya kaɗan ya zuba madara da Bournvita da siga kaɗan ya fara kurɓa. Plate ɗin gabansa ta tura mai tana faɗin, "Madadin bread." Kallonsa yayi kafin ya ɗago yana faɗin, "What is this?" Intisar ta waro ido tana faɗin, "Baka san su ba, tab ka bar daɗi, ci wannan kaji." Ta ɗauko kek ta miƙa mai, ba zai iya ture maganar Intisar ba yasa ya karɓa ya gutsira. Da sauri ta ce, "Ya kaji, kek ne ana shan sa da tea." Bai ce mata komai ba sai da ya ƙara kek ɗin guda biyu ya haɗa da tea ɗin. In ya miƙe duk saurin Intisar yana kallonta tana turawa cikin bakin. Ganin ya miƙe dariya ta bashi yasa ya ce, "Ki ci a hankali, kada ki tura da yawa ki je kina amai, ba ruwana." Ya faɗa yana wucewa, jakarsa ya ɗauka yana faɗin, "Ki tafi da shi ma, in kin fito exam ɗin sai ki ci." Miƙewa ta yi tana faɗin, "Am okay, bari na ɗauko mayafina da jaka da wayata." Bai mata magana ba ta kwashi gudu zuwa cikin ɗaki, da kallo ya bi ta kafin ya girgiza kai. Bata daɗe ba sai ga ta fito da baƙin mayafi da baƙar jaka sai takalminta mai tudu, duk cikin kayanta na gida ne. Kallon sama da ƙasa ya yi mata lokacin da ta tsaya a gabansa tana faɗin, "Am ready." Hararta yayi, ransa na ɓaci yadda za ta je cikin maza da gyale kuma siket ɗin ya kama ta. Cikin dakewarsa ya ba hijabi ne sai wannan mayafin? Intisar ta ce, "Wallahi babu, duka suna Kaduna, guda biyu ne kuma suna cikin kayana na gidan mama, duka Gwaggo Maimunatu gyale ta saka min." Ta faɗa cikin muryar shagwabar da ta zame mata jiki. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, "To rufe saman kanki, kin manta ke da da yanzu ba ɗaya ba ne?" Ya faɗa yana sakar mata ido. Za ta yi magana ya ce, "Ba na son gaddama, ki yi abin da na ce miki." Maƙullaye ya miƙa mata, ta saka hannu ta karɓa, ya fice yana faɗin, "Key ɗin duka doors ɗin gidan nan ne. In kin dawo ki riƙa amfani da shi wajen buɗe gate zuwa ƙofar cikin falo." Da to ta bi shi kafin ta bi bayansa, shi ya rufe ƙofar falon tana gani, kana suka taka wajen mota, ita ya ce ta shiga. Shi kuma ya isa ya buɗe gate ɗin, kana ya zo ya shiga motar sai da ya fito, kana ya ƙara fitowa daga motar ya kulle gate ɗin da makullin da ke hannunsa, tunda guda biyu ne. Ɗaya ya bata ne a hannunta saboda ba lokaci ɗaya za su duka dawowa ba. Sun fara tafiya ya ɗauki hanyar biyu ke ba wanda ya ƙara magana. Wayarta tana cikin jaka, Munari na ta kiranta bata ji ba. Suna gab da isa ya kalle ta yana faɗin, "Ina za a sami hijabai?" Ya faɗa lokaci ɗaya hankalinsa na wajen tuƙi. Intisar kai tsaye ta ce, "Kasuwa mana." A cikin ransa ya maimaita kasuwa, tab ijan, to ina ma ya san wata kasuwa. Ganin bai ƙara ce mata komai ba yasa ita ma bata ƙara magana ba har suka shigo cikin makaranta, har ƙofar department ɗinsu ya kawo ta. Ta kalle shi tana faɗin, "Daman ka san department ɗin ya Imu?" Bai kalle ta ba ya ce, "Kina so na makara ne?" Da sauri ta buɗe mota tana faɗin, "Allah ya kiyaye ya ba da sa'a." A saman leɓa ya amsa da amin yana faɗin, "Good luck." Ta kaɗa mai kai har za ta rufo mai motar ta tuna, da sauri ta dawo ta zauna tana faɗin, "Ya Imu, please, in mun gama exam ɗin yau na bi Munari na je gidan Abba, kaga duk yau baki za su koma mu sallama." Kallanta yake yi kawai bace mata komai ba. Ganin haka yasa ta marairaice tana faɗin, "Please ya Imo, don't say no, please." Ta faɗa cikin shagwabarta, bai san sadda ya ce okay. Da sauri ta yada kanta saman kafaɗarsa cikin murna tana faɗin, "Thanks so much. In ka tashi daga wajen aiki sai ka biyo mu koma gidanmu ko?" Kamar wani gaula haka ya gyaɗa mata kai, hannunsa guda ɗayan da ke saman cinyarsa ta kama ta sumbata tana faɗin, "Ya Imo na, see you later." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ficewa daga motar, ta rufe mai ta ɗago tana ɗaga mai hannu, baki sake yake kallon ta, gaba ɗaya ta gama saka mai kasala. Da ƙyar ya ɗaga mata hannu, lokaci ɗaya ta da motar yayi kwana ya fice daga wajen. Sai da ya ɗauki hanyar bankin su ne ya tuna bai bata kuɗin mota ba. Kansa ya shafa yana faɗin, "Su Imran miji manya. Miji ya bar matarsa ba kuɗin mota."
Ya faɗa yana dariya. To me ya sani na ɗaukan nauyi? Shi fa nauyin kansa ba duka yake ɗauka ba. Har ya kai cikin bankin su yana yi wa kansa dariya. Inta kuma tana waigen neman Munari, bata ganta ba, ta karasa cikin department ɗinsu ta fara gaisawa da cosmate ɗinsu da suke ta mata fatan alheri. Wayarta take ƙoƙarin cirowa ta ji an riƙe ta ta baya, tana juyawa ta ga Munari. Suka saka ihu a tare suka rungume juna. Kafin Munari ta ja hannunta su samu waje su zauna tunda da sauran lokaci. Nan fa hira ta tsinke, Munari sai tsiya take mata, tana kallanta tana faɗin, "Amarsu ta angonta, wai yau ya yi mu ne da kawo ki makaranta." Duka Intisar ta ɗaga mata suna dariya. Munari na ce mata ta kira wayar, ta ce bata gani ba, yana jaka. Munari sai faman kallon Intisar take tana dariya. Lokaci ɗaya ta ce, "Allah kaɗai ya san irin roman amarcin da ya imu ya kwasa yau. Mu ma mun kusa shiga wannan karnin domin Khalil ya ce yana komawa zai gabatar da maganar mu." Intisar na dariya ta ce, "Munari ana son aure, wai daman ya ce yana son ki ne, kun dace fa." Ta faɗa bayan ta ɓoye Munari wani abu bai faru tsakaninta da Imu ba. Munari ta ce, "Lalle tun yaushe Sagir ma ya kafa gwamnatinsa wajen Hafsa." Intisar ta zaro ido tana faɗin, Ki bari dan Allah." Munari ta ce, "Ki zauna, mu ma mun kusa shiga daga ciki yarinya." Dariya suka saka. Intisar ta nuna jin daɗinta sosai. Ta faɗa Munari in sun gama jarrabawa yau tare za su tafi gida. Ya Imu ya barta. Munari ta ce, "Aiko kin ji daɗi, kya yi sallama da ƴan uwa." Tsai da hira suka yi suka fara bitan jarrabawar da za su yi, duk da ba su da matsala suna karatun jarrabawa tun lokacin bai yi ba. Ƙarfe 8 na safe daidai suka shiga fefa 1, sai 11 suka fito, ba su zauna wani hira ba, suka koma wacce za su shiga ƙarfe 12 na rana. Shikenan sai kuma gobe suke da guda ɗaya. Daga Intisar da Munari suka samu a daidaita zuwa gidan Intisar, sai murna take kamar ba jiya ba ne ta bar gidan. Ko da suka isa, ya Bashir da Anti Hauwa da Anti Uwani da Maman Nasra da ita kanta Nasaran sun kusa isa Kaduna, har da Umaima da ta bi su za ta kwana a nan Kaduna. Ya Bashir zai siya mata tiket ta bi jirgin ƙasa zuwa Abuja. Intisar bata ji daɗi ba domin ai ta san daman ba zai tsaya ba. Ya Bashir baya son tafiyar dare. Inna Maimunatu ma ta miƙa hanya ita da su Zainab. Inna Bintalo ma ta wuce ita sai ta biya wajen Dada a Dukku. Sa'id ne kaɗai ya rage ba su tafi ba, sai Sadam, su 'yan gida ne. Kowa mamaki da ya ga Intisar. Munari ce ke azarbabin cewa ya Imi ya ce ta biyo ta nan, in ya baro wajen aiki zai biyo ya ɗauke ta, shi yasa Abba ya shiru. Sai gab da la'asar su Sa'id suka tafi da Hafsa bayan sun gama sallama da su Munari da suka haɗa kai suna ta ma Intisar tsiya, har da Taslim da ita ma sallar la'asar kaɗai suka yi ta tafi gida. Bayan la'asar kuma ya Sadam da tawagar matarsa da 'ya'yansa suka wuce gida. Gida ya rage daga Anti Safiya sai Abba da shi ma bai jima da dawowa daga ofis ba. Ya Yusuf bai je aiki ba ranar, yana gida. Sai da suka ci abinci suka ƙoshi kana Intisar ta tambayi Abba zuwa gidan mama ta kwaso sauran kayanta, ya barta. Muna ta raka ta. Mama ta ji daɗi, ita ma gajiyan biki bai sake ta ba, ta ƙara yi ma Intisar nasiha sosai kafin ta ɗauki sauran kayanta. Saura kuma ta ce mama ta bada su, ba su wani jima ba saboda Abba ya ce kada su zauna, suka dawo gida. Gyaran gidan suka taya Anti Safiya kafin su shiga kicin suka ɗora girki, farar shinkafa da miya suka yi da nama. Sai magariba suka gama. Bayan sun jera komai saman dining, kowa ya je yin sallah. Kafin su fito su Abba suka shigo har da Imran da ya dawo da masallaci suka haɗu. Nishaɗi yake ji kamar ya shekara baya gida. Ranar gaba ɗaya suka haɗu saman dining har da Imran da Sagir suka ci abinci cikin farin ciki. Bayan sun gama, Abba bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ƙara yi musu nasiha sosai mai shiga jiki. Ba su suka bar gidan ba sai wajen ƙarfe 9 bayan hankula sun kwanta, baƙi sun koma gidajensu, kowa ya waya ya ce ya sauka lafiya. Suna komawa gida kowa ya nemi makwancinsa sai barci. Kwanci tashi ba wuya, kwana 10 haka rayuwar auren Imu da Intisar ya ci gaba da gudana. Kullum da safe in tare za su fita za ta dafa musu ruwan zafi su shati kafin su fita, in kuma ba tare za su fita ba, ba ta da jarrabawa da safe, shi kaɗai yake fita. Har yau da suke kwana 10 da aure, Intisar bata fara girki ba, sai dai ta sha tea ta ci kayan snacks in tana gida, domin in ta shiga makaranta Munar take bi zuwa gidan, can take wuni sai yamma ta. In Imran ya dawo shi ma nan yake sauka, sai dare suke dawowa gida, da sun dawo sai barci. Kuma har a lokacin kowa ɗakinsa yake kwana, babu abin da ya sauya. In ba su fita tare ba yana bar mata kuɗi, in lokaci yayi sai ta kulle gidan ta fita ta hau a daidaita. Da farko har biya ma Munar take, Abba ya hana, yace kada ya ƙara gani, shi cin abinci bai dame sa ba.
Bai shi da shan tea da kayan marmari, abinci sai ya ga dama yake ci, shi yasa har yau bai damu da rashin fara girkin Intisar ba. Bai ma san wai bata fara girki ba, ballantana yi mata magana. Shi yana ganin akwai komai, in tana jin yunwa ta san yadda za ta yi, shi yasa bai taba damuwa da rashin fara girkin ta ba. Kuma ba wanda ya kawo musu ziyara ballantana ya ga aikin da suke yi. Daga Imran din har Inti sai addu'a, ba mai sauke haƙƙin da ke kan shi. Ita ba ta komai sai kwanciya, in bata je makaranta ba sai ciye-ciye, kayan snacks da shan tea, sai ta yi karatu, in ta gaji ta danna waya. Kayan kallon su ba a haɗa ba saboda gogon nata kallo bai dame shi ba, shi dai bar shi in ya dawo aiki ta yi mai sannu da zuwa, ya amsa, ya shiga ya yi wanka, ya sauya kaya, zai fito falo ya zauna yana aiki bisa laptop. Aikin da ya san yana saka Intisar shine wanke kayan marmarin da yake shigo da su, ta sako mai a plate da fork, yana aiki yana cin abinsa hankalinsa kwance. Ita kuma tana gefe tana danna waya ko a jikinta. In ta gaji ta mai sallama ta kwashi littattafanta zuwa ciki, ko kuma ta yi waya da su Umma. Ta dinka kira kenan tana musu shagwaban sun ƙi zuwa ita da Daddy. Umma ta ce gote gote da ita a gidan yarta, Daddy kuma ya ce Inti ta sha kurminta, in zai zo tare za su zo. Umma har hana Daddy take kiran Intisar, amma shi ba ruwansa. Wani lokacin suna waje, in ya ce ina mijinki, sai ta miƙa mai su gaisa da Daddy har su taɓa hira. Umma sai dai ta riƙe baki tana kallon wannan aiki. Shi dai Imran tunda dai Intisar bata raina sa ba, alhamdulillah, kowa ya abin da ya ga dama ba takura. Shi yasa bai taɓa kallon hakan da sunan wani abu ba, yana ganin hakan shine daidai. Intisar bata taɓa zaton Imran bai daina shan taba ba sai ranar da ta ga yana shan ta bayan ya dawo yana zaune yana aiki bisa laptop ɗinsa, shi ya ma manta da ita. Kakarinta ya ji kawai ya juyo yana kallonta, ya ga tana toshe hanci, gira ya ɗage mata yana faɗin, ke na ma manta da ke fa a falon nan, bari na bari sai na koma ciki na kunna. Ya faɗa yana kashe ta saman farantin da ya gama shan kayan marmari. Intisar ta ce ni fa na ɗauka ka daina sha har ina celebration. Imran sai da yi dariya kafin ya ce su celebration manya, haka Sagir ya ce min jiya da ya ga ina sha, daman ai ba mu yi da ke zan daina sha ba, kuma ita shanta ai lokaci ne, kuma yanzu lokaci na duka na gwamnati ne, kalilan ne nawa. Bata fuska ta yi bata samu damar magana ba, ya katse ta da faɗin na rage sha sosai fiye da baya, kuma in kin san kina jin amai you better go to your room. Allah in kika yi min amai a nan wajen kin san sauran. Tura baki ta yi bata yi magana ba, shi kuma sai ya kau da kai yana danne dariyarsa. Yarinyar nan in ya biye mata tabarar ta za ta rinka yi mai kala kala. Ranar da suka cika sati 2 da tarewa, Baffa Kabiru ya zo Kano saboda Imran da Intisar. Bai kwana ba a ranar ya juya bayan ya taka har gidan ya cika su da tarin nasihu da fatan alheri. Imran bai taba jin nadamar abin da ya aikata ba sai ranar. Ya ji kunya Baffa Kabiru rana ta farko ta kama shi. Anya ya cancanci wannan kyautatawar ga Baffa Kabiru shi da ya sakar mai ya? Bai riƙe ka ba sai ma ƙarin kyautatawa da ya biyo baya. Imran ya ji kunya sosai. Ya yi fuska kamar babu abin da ya faru. Tare da Abba suka zo suka ƙara ganin waje suka saka albarka. Baffa Kabiru duk yara ne ya yi wani iri, kawai ƙarfin hali ke tafa da shi. Ga damuwar da yake ciki, ba Asma'u tare da shi, ga Kamis ba a samun wayar shi kwata-kwata, ga Sajida tana makaranta cikin damuwa. Duk da bata fito ta faɗa mai ba, shi ya sani wannan raunin nata ba mai cike mata shi sai Imran, shi kuma ya riga ya yi mata nisa har abada. Waɗannan damuwar suna ransa, kawai ƙarfin hali ne da tsabar jarumta ke tafa da shi, yake kuma tsaye da ƙafafunsa. Alƙawari ya ɗaukar ma kanshi ba zai nemi Asma'u ba sai in ita ce ta neme sa, hakan ma sai ya yarda da nadamarta. Ko ya ce bai azabtu da ran shi ba yayi ƙarya. Asma'u ai soyayya ta haɗa su ba ƙiyayya ba, kuma ba su taɓa samun irin wannan babban matsalar ba sai wannan karan. Ya sani kamar yadda yake cikin wani hali ita ma tana cikin sa. Har kuma zuwa wannan lokaci bai ji daga Justice Tafida ba. Daman ya san ba zai neme shi ba, zai ce abin da suka yanke ma kansu daidai ne, shi ba zai ce komai ba tun da ra'ayinsa ne. Daga shi sai Umaima sai yan aiki suke rayuwa. Sajida ba su gama exam ba, amma ya ce mata da zarar sun gama ta dawo gida, kada ma ta ce za ta zauna a makaranta. Ita kuma ta so ta ci gaba da zamanta a makaranta, tana jinyar kanta, ba wanda ya san halin da take ciki. Suna waya da mami lokaci bayan lokaci. Ita ma hawan jinin duk ya faɗar da ita. Karfin halinta kawai take. Ta fara sarewa, an kwararu wata 2 bata ji daga Kabiru ba. Ta fara zama tana yi ma kanta tunanin ina mafita. Shin ta ina ta kuskure?
Shin tana da son kai kamar yadda aka faɗa? Tana so ta fahimci kanta da kanta kafin ta yanke ma kanta hukunci. Washe garin ranar da Faffa Kabiru ya zo ranar Monday daga makaranta, Munari ta matsa ma Intisar suka dawo gidanta. Munari ta yi ta mamaki da ta shiga kicin ɗin Intisar, ta buɗe firij ta ga nama da kifi har sun kankare, ga abubuwan amfani nan duk bata taɓa amfani da shi ba. Ai bata ma gama mamaki ba sai da Intisar ta ce mata bata fara aiki ba. Daga dafa ti shi kenan take yi. Munari ta riƙe baki tana faɗin, "Baki fara girki ba?" Intisar ta gyaɗa mata kai tana faɗin, "Eh, ya Imu bai ce na fara ba, kin san baya cin abinci, ni kuma kin ga gida muke wuni." Munari ta girgiza kai tana faɗin, "Wallahi sai yau na ƙara yadda kina son ya Imu amma baki san halinsa ba, shine zai ce ki fara girki sannan ki fara?" Intisar ta ɗaga mata kai tana faɗin, "Eh mana, kawai bai ce in fara ba sai in fara, ina asara ga ban san kowa a unguwa ba, shiru ko almajirai babu, kuma kin san ba kyau zubar da abinci." Munari ta saki baki kawai kafin ta ce, "Baki san waye ya yi mu ba, za ki shekara shekaru ma a haka in dai shi kike jira ya ce ki fara girki, shi ina ruwansa, zai ma taɓa tunanin ya kamata ki fara ne?" Insa ta ce, "Kin gane Allah kin san bai cika damuwa da abinci ba, in ma na dafa na dinka asarar sa kenan." Muna riba ta ƙara magana ba. Indomi ta dafa da hanta ta ci, ta haɗa da lemo, bata yarda ta kai dare ba, sanin halin Imu wallahi ba zai maida ta gida ba. Da ma ya Yusuf ne ya maida ita. Munari na komawa gida ta kira Umma ta faɗa mata komai na halin da Intisar ke ciki, domin ta san Umma ce kaɗai za ta iya mata magana ta ji. Umma ta saka salati, wato dai Intisar ta auri miji daidai da ita, in iskancin ne ya fita, zaune kawai suke ba mai wa wani faɗa. Ai bata bari daɗi ya ji ba ta kira Intisar a ranar ta mata fata-fata. Intisar na tura baki ta ce ma Umma, shi fa Umma baya cin abinci, fruit yake sha kullum sai tea, kuma bai ce min na fara girki bane. Umma kamar Intisar na kusa da ita ta kama ta da duka, zaginta ta yi kamar tana ganin ta kafin ta ce, "Ji sakarci, jira kike sai ya ce ki fara? Aikin san wanda kika aura shine kike zaune ya kira ki ya ce ki fara girki, kin taba dafa mai kika mai tayi ya ce a'a?" Ta girgiza mata kai tana tura baki. Umma ta ce, "To banda wawanci, wai kina zaune ba kya girki, to me kuke ci? Ko na ce me kike ci ke?" Insa ta ce, "Munar nake bi gida in muka je exam da daddare, ya Imu ya je ya ɗauko ni." Umma ta ƙara saka salati kafin ta koma lallashi daban baki tana faɗin, "Ki daina zama haka, kin ji Inti, yanzu kin girma, nauyin ciyar da mijinki yana kanki, duk da baya son cin abinci, in kika girka kika matsa mai ko saboda ke ai zai ci ko?" Insa ta ce, "Eh zai ci Umma in ya ga dama." Umma ta ce, "Ki fara girkin ki, ba komai, wata rana sai labari, ai kina da komai na cefane ko?" Insa ta ce, "Akwai komai, ya Yusuf ya cika mata firij da cefane." Umma a ranta ta ce shi ma ya san halin kaninsa. Intisar ta ji faɗan Umma ta kuma kira mama ta ce mata ta zo ta ƙara jan kunnen Intisar. To bata zo ba, amma ta mata waya ita ma ta ƙara mata faɗa ta ce insha Allahu za ta gyara. Sai da ta kira Munari ta zage ta ta ce mata munafuka, tunda ta san ita haɗa ta da Umma. Munari dai tana ta dariya. Washe gari ta fara girki, ranar ba su da exam, ana saka musu insabas. Sai da Imran ya dawo wajen aiki ya iske ta yi abinci, jollof ɗin shinkafa da kifi. Mamaki ya kama shi ya ce wa ya sa ta girki? Tana shagwaba ta ce ba Umma bace ta kira ta tana mata faɗan wai bata fara girki ba, kuma ai shine bai ce ta fara ba. Dariya ya sha sosai ranar a gaban Inti, wai daman shi take jira, ai in ta bar shi shi fa ya manta ma da wani girki. Bai kuma taɓa tunanin ya ce ta fara ba, sai da ya ji daɗin maganar Umma, ko ba komai ai ita mace ce. Ranar ya ci kaɗan da ya ce ta riƙa girkawa kaɗan iya cikinta, tunda ba lalle ba ne ya riƙa ci kullum. Haka kuwa take yi, kaɗan take dafawa ranar da take gida, in kuma ta shiga makaranta Munar take bi gida ba ta girki. Ranar Umma da kanta ta kira Abba ta ce mai ya fatattaki Imran da Intisar su daina tare mai a gida. Ta kawo mai misalai rashin dacewar haka har da na rashin girkinta, ta ce ko da Imran shi namiji ne, ita fa mace ce kuma matarsa, saboda haka ta zauna a ɗakin mijinta, wannan gantalin ta daina shi. Abba kuma ya fahimce ta ya ce ya san maganin su, ko daɗi bata bari ya ji labarin ba, ta san halinsa ba fahimtar komai zai yi ba. Ai kuwa Abba shi da kanshi ya gaji da ganin Intisar da Imran suna raba dare a gidansa.
Kullum ta dawo makaranta can take ya da zango, shi ma in ya dawo aiki yana nan. Abba ya kira su ya ce su zauna gidansu, in ta kada ta ƙara biyo Manari in sun gama exam ta koma gida, shi ma in ya tashi aiki ya wuce gida. Imran ya dinka kumburi wai Abba na kore shi. Abba ya ce eh ya kore shi, in ya ji haushi kada ya ƙara dawowa. Imran ya ji haushi tun daga ranar ya ce ma Intisar in ta je makaranta ta riƙa dawowa gida. Intisar sai kumburi take, Imran mamaki ya kama shi, lalle yarinyar nan wato saboda ya saka mata da farko tana yadda ta ga dama shine ta fara raina shi. Ai kuwa ya fita batunta, ba ma tunanin tsayawa ya lallashe ta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya gari ya waye mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye mutanen gari ku bar zagina.